Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Uncle ma da ke shigowa ya bi ta da kallo, zuciyarsa na bugawa. Haka kawai yake jin zai rasa wani abu ko ma ya rasa. Daddy da ke ta duban ɗinkunansa ya fito shi ma. Tunda motarsa ta miƙa da tafiya, ta ji tamkar ta ban kwana da duk wata matsala ta rayuwarta. Daddy, ka tafka wautar nuna min iko da fin ƙarfi akan lamarin aure na. A da dai kam an yi na yi biyayya, amma banda yanzu ba zan sake wannan saken ba. Ta shafa wasu guntayen hawayenta. My uncle, cikin wata siga ta ambaci sunan, kai kuma ka tafka kuskuren cin amana ta da yaudara ta. Tabbas a da na zaɓe ka jigo kuma katanga ga duk wani ƙalubale na rayuwata, ashe baka cancanta ba. Uncle, ka nakasa zuciyata, ka razana razanar zuciyata. Ban jin zan sake waiwayar ka, Uncle, na gode da kulawar baya. Mama, tabbas ban san na wayi gari na haɗa ido da ke ba bayan Daddy ya rusa kyakkyawar alaƙar mu. Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Baiwa Allah, lafiya ke ta kuka tunda muka taso? Ba komai ina kasancewar matar da ta yi mata magana ta ɗan kwana biyu. Tun daga sannan sai Huwaila ta kifa kanta ta ci gaba da tunanin yadda rayuwarta ke ta walangiya da ita. Cikin ɗaga murya Uncle ya fara karanta takardar kamar haka. Salamu alaikum mama na, da ke zan fara domin kuwa ke ce wadda kika ɗauke ni tamkar ƴa da kika haifa da cikinki. Ƙwarai na ji daɗin zama da ke don ke ɗin uwa ce ta gari a gare ni. Kin anshe ni da rana tsaka ba tare da ƙyama ba ko tunanin wani abu ba, dole na jinjina maki. Mama, kin yi abin da wata uwar ta kasa yi ma 'yar da ta haifa. Sis Maryam, na dawo kanki, ƙwarai na ji daɗin zama da ke sosai don kin maye min gurbin iyaye na iya don kin maye min gurbin yayye na da na rasa. Daga ƙarshe kin sadaukar da soyayyar ki gare ni don tsabar ƙaunar da kike min. To me zai hana ni ma na sadaukar maki da tawa soyayya? Dama ta ƙarya ce, cike take da abubuwa kala daban-daban. Sis, ki sani ina jin ki a cikin zuciyata tamkar ni da ke ɗin Hassana da Usaina muka fito duniya. Daga ƙarshe ina neman gafararki. Na shiga soyayyarki da rana tsaka ya saka maki ciwon kai da damuwa. Amma komai ya wuce sis, ina maki fatan alkhairi da angonki. Daddy, ban san abin da zan ce ma ba dan kai ɗin ban san a sawun da zan saka ka ba, domin ka zama mai son kansa, ko na ce mai budurwar zuciya. Tun ran da ka faɗa min kana so na, na faɗa ma damuwa ta da tashin hankali wanda ba shi da maraba da wanda na shiga a rayuwata ta baya. Shin Daddy, baka ji kunya furta soyayya gare ni ba, ko dan darajar matarka da ke ta kira na da ɗiyarta? To ina son ka haƙuri kai ma kamar yadda ni ma na haƙuri da wanda nake so. Uncle, ko na ce Yusuf, kai godiya zan fara ma ta yanda kai tsaye ga rayuwata. Sai dai kai nasarar cusa min ƙaunarka bayan ka san ba zan same ka ba. Shin wane irin yaudara ce wannan, ka yaudari ƙanwarka ka yaudare ni? Daɗin me to Uncle? Ina da tabbacin ƙaunarka ita ce ajalina don ba ƙaramin so nake ma ba, amma ba kai dubi da yanayi na ba ka haɗa soyayya ta da wata. Ina maka bankwana, na gode da kulawa, ni da kai ba za mu sake haɗuwa ba. Daga ƙarshe ka faɗa masu gaskiyar wace ce Wailat, hakan zai fi ɓoye masu gaskiyar da ka yi tun farko. Dukanku na gode, taku Wailat Samaru. Tunda ya fara karantawa Daddy zufa ta wanke sa sharkaf. Mama kasa gasgata takardar ta yi, sai da ta ansa ta sake dubawa. Mama kamar gun da ta ce baka ji kunya cewa kana so na ba. Rai ɓace ta dubi Daddy, Allah wadan naka ya lalace, jakin dawa ya ga na gida. Ashe nufin ka kai ne angon tsofai tsofai da kai. Allah ya yi maki albarka Wailat da kika hangen da tsoro ya kasa yin sa. Ya wace ce Wailat, in ji Maryam. Cikin baƙin ciki ya ba su labarin Wailat kaf. Ba ƙaramin hawaye suka zubar mata ba, gashi ta zo gunsu su ma sun kora ta. Ya kamata a nemo mota na janye aurenta ni, in ji Daddy.
Tabbas ya kamata ta dawo sai su aure sa duk su duka, ina ga hakan zai fi, in ji mama. Ku yi haƙuri, amma idan har aka ga sis, ni kam na janye magana auren ya, wallahi na ban mata. Duk surutun da suke hankalin sa na gun kiran wayarta wanda ake ta faɗa masa kashe take. Maryam ta kula ta ce ta bar wayar ta fa, ba ta tafi da komi ba sai kayan jikinta. Lallai sis na da hali mai kyau. Kuɗaɗen da ake ta bata ma nan ta bar su. Ɗakinsa ya shige da niyyar shirin tafiya neman firitinsa. Ya san bata wuce Samaru dai. Cikin dare ta sauka Adamawa, ta samu mai keke napep ta bashi adres ɗin gidan da gidan ta shiga suka tafi. Zuciyarta na ta bugawa da tunanin kowane rayuwa za ta yi kuma. Kuka sosai Hafsat ke yi don iskancin Ahmadu gaba kawai yake ƙara yi, don ma wani time in biye masa take su ta faɗan, yana jibgarta tana zagin sa ta uwa ta uba, duk abin da ta rarumo ta maka masa. Tsakaninta da Malam Gardi kuwa ba a cewa komai, kullum sai ta je ta bashi, musamman yanzu da Ahmadu ba ta ita yake ba. Yau ma tana zaune ta dage tana ta wanke masa kayansa ya shigo da wata yarinya. Kishi ya sa ta aje wankin, shine ya kama ta da duka, ita kuma ta dage zaginsa ta uwa ta uba. Daidai time ɗin Zainab ta yi sallama gidan kanta tsaye. Hafsat an sha kuka an gode wa Allah. Cikin shaƙiyanci Zainab ta ce, "Hafsat, kin ji na zo kuma ki je mu gaisa ki ga Wallet ko?" Da gudu Ahmadu ya fice wai ya sa wallet ɗinsa ce ta zo, Allah ya sani shi da Inna kullum sai sun firarta. A gaggauce suka gama kintsawa suka nufi motar Mejo da nufin yau za su isa Samaru komin dare. Sai dai kaftin ya tsaida su da labarin ya zo da wata rikirkitaccen magana. Ɓacewar princess ɗinsa. Dole Mejo ya dakata, don ko shine ba zai iya tafiya ya bar kaftin a halin da yake ciki ba. Dole su je gidan su yarinya a ji dalilin ɓacewar tata. Sace ta aka yi koko ita ta gudu da kanta? Mustapha ya fara tsine ma yarinya a zuciyarsa ba ƙaƙƙautawa, don ta zama katangar hana su zuwa gidan yau su ji gaskiyar lamarin Huwailat. Ga burinsa na ganin yayi ramuwar gayya gun Ahmadu da shegiyar tsohuwar nan da ya so zubda mata haƙora duka ran da ya taho. Motar ya Mejo ya karanci rashin jin daɗin Mustapha tsaf daga fuskarsa, amma dole haƙuri ya bashi don ba zai iya share kaftin a wannan yanayin ba. Sanin ko ya ce ya saka Mustapha a case ɗin ba wani mai da hankali zai bai kira su Musa ya ɗora su kan case ɗin, ya ja Kaftin Ahmad suka koma gidansa yana kwantar masa da hankali, don ya gane ba ƙaramin so yake ma yarinyar ba. Shi fa yanzu yana matuƙar tausayin duk wanda ya samu hatsari a soyayyarsa, don ya samu ko ya ce ma yana ciki bai ji daɗi ba. Sai dai shi ta bashi ƙaddarar sanadin wani ɗan iskan ƙauye ne ya same ta, don haka ko zai raga ma kowa banda Amadu. Sosai suka saba da zaman dajin duk da yawan mafarkin yaran nasu da suke kwanan nan yayi yawa, wanda har ta kai basu da wani labari sai na abin da suka gani a mafarkin nasu. Maharbi da ya jima yana ɗan dube-dubensa ya dubi Baba da fara'a. "Tabbas na hango nasara, na hango tashin hankali, amma kuma ƙarshe kwanciyar hankali zai wadata ga zuri'arka, Alhaji. Sannan kun kusa haɗuwa da yaronka, sai dai na ga baƙar zuciya tare da shi, wadda sai kun sha wahala kafin ya manta abin da kuka yi masa da 'yar uwarsa. Sannan na ga wani ɗan uwanka shi ma yana shirin ɗaukan fansar duk wanda ya taɓa ka, ciki har da mai ɗakin ka, don ya yi bincike ya gane ta yi ma asiri, ta raba ka da su, ta mantar da kai ƙasarka, iyayenka, har ma da mahaifiyarka. Abin ya ƙona masa rai ƙwarai da gaske. Fata na na ga mai 'yar wajenka kiranye, idan ta isa a kan lokaci to komi zai zama daidai, don zai sassauta matakin da ya niyyar ɗauka. Fata na ta je cikin lokaci, sannan a yanayi mai daɗin gani." Tunda ya fara magana mama ke ta kuka. Tabbas ta cancanci kowane hukunci daga danginka, don na zama mai son na cancanci kowane hukunci daga danginka, domin na zama mai son raba ka da na zama mai son kanta da yawa na raba ka da danginka.
Tsawon shekaru masu yawa ban taɓa jin na aikata ba daidai ba. Dan burina na rayu da kai da yaranmu, kada ka je su ƙwace mana kai ko ka ce za ka koma can da zama. Yau gashi an wayi gari ni da na zaɓi mu zauna cikin dangi na, zaman bai amfane ni da komai ba. Dan ba wanda yake taimaka min ko jin tausayin mu. Tunda mahaifina ya faɗi ya mutu, komai ya dakata tsakaninmu da su, don kawai mun shiga tawayar rayuwa. Cikin kuka Abba ya ce, "Na fi ku laifi, ni da na rufe ido na dinga aibata 'yar uwata. Na faɗa mata munanan kalamai, na tusa mata baƙin ciki fiye da wanda bata zata fa. Na kasa gane ita ɗin ƙanwata ce da ta tashi gabana, sannan ita ɗin ni ne nake mata komi don farin cikinta. Tabbas dole na ga jarabawa ko don zunubin da na aikata ma ƙanwata. Sai Allah ya tambaye ni. Da hannuwana na dake ta, da ƙafafuwana na dinga harbinta. Yau gani ban da ƙafafuwan, tabbas na cancanci kowane kalar hukunci." Garba ya goge hawayensa, shi ma ya tafka nasa laifin. Da shi Ahmadu ya yi ta haɗa baki sanda kaka bai lafiya aka yi ta zagin Huwailat. Da shi aka yi mata dukan tsiya, shi ne ma ya janyo ta ya watso ta waje ya yi tafiyarsa. Yau gashi su ma sun bar gidan cikin wahala da ciwo, ƙarshe suka zama ɗaya da ita, yanda bata mori zaman gidan ba da kuɗin da aka sai da gidan haka su ma. Ahmadu ya yi turjiya ƙofar gida yana ta zara idanu, shi dai yanzu Allah ya jarabce shi da son Huwailat. Ya fara tunanin fita neman ta, ya dakata ne Yusuf ya dawo ya ji ko ya san inda take. Dan Inna ta faɗa masa shine ya bata kuɗi a ranar da ta bar garin, dan tuni ya bi duniya neman ta. Da tuni ya bi duniya neman ta. Hafsa ta dubi Zainab ta sadda kanta ƙasa, kuka ya ƙwace mata sosai, ta kasa magana. Zainab ta yi dariyar manya ta ce, "Uwar gida kuma amarya a gidan Amadu. Kin tare gaba kin tare baya, komai da ke ciki matar Amadu." Dan Allah Zainab ki yi haƙuri, ki taya ni ba Huwailat haƙuri, tabbas na ga iyakata. Amadu dai na aure sa kuma na same sa na ɗan wani lokaci, amma yanzu gashi ya fi ni daraja gun Amadu. Duk wahalar da wai ta sha gun sanata nafila ne kan wanda nake sha, saboda Amadu bai iskanci gaban wai, sai dai ya kora ta wani gun. An ce ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Zainab ta share majina da take zuba. To ni Amadu gabana yake kawo mata ya ce na zauna na kalla don na ɗau darasi, wai nawa ya zama tsohon yayi. Gabana yake shiga wanka da mace, sannan ni ce ke wanke masu kayansu. Ga Amadu ya daina ci da ni, bai ban abinci, bai ban kuɗi na siyi komai. Komai ya daina na yanzu haka idan kin ga na shiga ɗakin can, to kira na yi ya zo da wata ne ko kuma buƙatarsa ce ta motsa. Ke kam an yi baƙan maki raban kaɗaɗɗiyar banza da wofi. In ji Inna da ta shigo gidan ta ji abin da Hafsat ɗin ke faɗa. Wallahi ni ba bankaɗaɗɗiya ba ce, sai dai in ke ce bankaɗaɗɗiyar tsohuwa. Hafsat ta maida mata. Zainab sai ta samu waje ta zauna ta riƙe ɗiyarta da kyau tana kallon faɗa. Banda ƙaddara ma yaro na na zamansa lafiya da matarsa mai lafiya. Kika shiga kika fita sai da kika raba su. Kika shigo kika hana su zaman lafiya da rayuwa mai inganci. Hafsa ta zaburo kamar za ta cinye ta ɗanya. Na je na hana son ai gani ni da uwar da bata san ta kwaɓi ɗanta in yana aika aika ba. Shegiyar tsohuwa mai bakin kwaɗayi. Inna ta kwalalo ido waje. Tambaɗewar taki har ta kai kina zagi na, 'yan matsiyata, wadda ta haife ni ke da bazan zage ki ba. Sun fara kokawa kenan Amadu ya shigo da wata mace da ‘yarta sak fuskar Amadu. Tsawa ya daka masu duk suka nutsu. Ya nuna ma mata Hafsat ya ce, "Ba ta yi take ban min gida." Hafsat ta amshi yarinyar tana jiran ta ji abin da ya faru. Ya ce, "Ɗiyata ce, sai ki kula da ita, saura ki dinga cutar ta na ci ubanki la'ada waje." Ko sallama bebe ya faɗo gidan, Amadu ya tare sa, "Lafiya?" "Wallahi shagunan ka duka sun kama da wuta, ba a samu komai ba. Wutan ma ta ƙi kasuwa." Ba su ankara ba Amadu ya yanke jiki ya faɗi sume. Zainab ta ce, "Alhamdulillah." Ta dubi Hafsat da ke riƙe da yarinya ta ce, "Wani halin ma baiwa ne, ba rabon ƙawata ta Rabon ƙawata ta rainon shegiya. Ta shafa fuskar yarinyar ta gaba ta bar su suna neman taimakon motar da za su kai shi asibiti. Ta ce ba dai motar Zainab ba. Ta buɗe su da ƙasa ta bar unguwar. Da ƙyar suka samu mai motar da ya kai su hospital ɗin, abin da bai musu daɗi ba. Private hospital ya kai su ya watsar, wadda sun ji an ce ta fi kowace cin kuɗi duk garin. Suna zaune doctor ya fito ya ce su je su biya 20K na aune-aunen da suka yi masa, sai su zo su anshi magunguna su siyo masa. Da ƙyar suka haɗa miyau. Inna ta ce a ranta, ban ma taɓa kama su a dunƙule ba. Ban ma taɓa kama su a dunƙule ba ni. Sai dai mai ba waya ba labarin ta ga Amadu, saboda mako ko kuɗi bai yawo da su, sai ya san da abin da zai da su, a shagonsa yake aje kuɗaɗensa duka. Ƙarshe suka yanke shawarar mashin ɗinsa su biya kuɗin maganin. Hafsa ta je da ƙyar ta samu Malam Gardi ya anshi key ɗinsa, ya ce zai kai sa gun 'yan babura ƙilan a samu mai sayen sa. Bata jima da dawowa ba Gardi ya zo da 25K, wai da ƙyar ma aka siye sa hakan. Ba su da zaɓin da ya wuce ansar kuɗin, suka yi masa godiya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.